أعيننا آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatun littafin mu Adda'u wad-Dawa, mun zo daidai inda malam yake mana bayani abin da ya kira ishqus suwar, wato nuna soyayya zuwa ga siffofi waɗanda suke motsa sha'awa. Ya kawo mana wato kaso na farko, domin ya kasa su gida biyu, wato son maza ga mata ko son mata zuwa ga maza ba ta hanyar shari'a ba, yana ɗauke hankali da kuma lalata zuciya ya dabirtar da harkar rayuwa, wanda an ka jaraba da irin wannan so wanda ya wuce iyaka. Ya kawo mana labari a mata sarkin Misra na wancan lokaci Al-Aziz, ta yadda ta nuna soyayyarta zuwa ga Annabi Yusuf alaihi salam, wanda Allah ne kaɗai ya tsiratar da Annabi Yusuf alaihi salam, amma ita dai ta riga ta faɗa har wato ta haɗu da matsaloli daban-daban, abin da ya kai Annabi Yusuf alaihi salam zuwa ga zama a cikin kurkuku. To shina nan da yawa maza da dama suna nuna soyayyarsu zuwa ga mata, kuma so ɗin na sha'awa, wanda wasu su wannan sha'awa ta kai su zuwa ga haramu, wayansu kuma sha'awar ba su iya magance ta ba kuma ba su iya rabuwa da ita ba, sai ta zamo tana musu aibi a cikin zuciya, aibin da har ya bayyana ga hili, ana gane wani yana karkata zuwa ga mata. Fitina ta yi musu yawa a zuciya, ta yadda suna cikin damuwa, matuƙar dai ba su haɗa, wato ba su haɗu da irin waɗannan mata da suke nuna ƙauna zuwa gare su ba. In kuma sun rabu, to kuma sai su samu wani raɗaɗi, suna cikin ciwo, ba su magance wannan ciwon sai inda sun ka samu kansu tare da mata. Haka akwai irin wannan jinsin na mutane waɗanda an ka jaraba da irin wannan ciwo, in dai shi ba lamarin da yake cike ba akwai mata a ciki, to bai samun waraka. In kun bai tare da su yana cikin raɗaɗi. Wani maso soyayya yake cewa wailaha in nazarat wa in iya a'radat wa qawsihami wa naza'uhunna alimu. Allah ya shirye da mu. To kaso na biyu shine wanda Alqur'ani ya ba mu labari yadda wa'insu maza suka nuna soyayya su zuwa ga maza ƴan uwansu, sunan ne fitinar su take, wato lutiya kenan. Sai ma ya ce min aqsamil ushaq, akwai daga cikin kason wato masu nuna irin wannan so da ƙauna zuwa ga siffofi masu tayi da sha'awa, allutiyya, mutanen da suke aikata alfasha ta luwaɗi, wato maza su nuna su da ƙauna da sha'awa zuwa ga jinsin maza ƴan uwansu, su ne kaso na biyu. Haka sai malam ya ce wa ta'ifatu thaniya, rukunin mutane na biyu, alladhina hakallahu anhum al'ishqa, waɗanda Allah ya muna hikayar yadda sun ka nuna soyayya da ƙaunarsu zuwa ga maza ƴan uwansu, humul lutiyya, su ne mutanen da suke luwaɗi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce waja ahlul Madinati yastabshiruna. Lokacin da Annabi Lutu alaihi salam yake mutanen sa wa'azi su daina alfasha irin ta luwaɗi, suka ƙi, to sai Allah ya shirya halakar da su. To an halakar da su ne ta hanyar turo musu mala'iku. Mala'ikun nan ba su shigo cikin rigarsu ta mala'ika ba, a sai suka shigo cikin kamannu na ‘yan adam, samari matasa, abin so abin ƙauna, wanda yake wato wannan ɓannar ita ce abin yin shi, zai ga sha'awarsu. Don haka suna ganin waɗannan samarin sun shigo gidan Annabi Lutu, sai suka zo, shine waje ahlul Madinati, sai mutanen gari sun ka zo, yastabshiruna, suna farin ciki, an samu samari matasa waɗanda wato abin ban sha'awa ne, sun dace da su, ma'ana su yi liwaɗi da su. To suna zuwa gidan Annabi Lutu alaihi salam, tunda shi ma a wannan lokaci bai gane waɗannan mutane ne ko aljannu ba, ya dai ɗauka mutane ne saboda kamannin mutane suka shigo a ciki. Qala, sai ya ce ma mutane ne, inna ha'ula'i dhaifi, waɗannan fa baƙina ne, fala tafdahun, kar ku yadda ku kumyatar da ni, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tuhzun, kada ku wulakantar da ni. Qalu, sai suka kada baki suka ce, awalam nan haka anil alamina, ashe ba mu hana ka saukar da baki ba? Ai ka ji gargaɗin mu cewa kada ka yadda ka saukar da baƙi, musamman maza matasa irin waɗannan. Lalle ka kuskura ka saukar da su, to sai mun ga da sa'an mu. Ala sai ya sake ce musu, haula ibanati, waɗannan ƴaƴana ne mata. Ba wai yana nufin ƴan cikin sa ba, ƴaƴan cikin sa ba, kamar yanda masu tafsiri suke cewa. Sun ce kowane annabi baban mutanen shi ne ta hanyar girmamawa. Don haka ta fuskar girma sai ce waɗannan ƴaƴana ne mata, in kuntum fa'ilina, in kun kasance masu aikata biyan buƙatar ku, to ku aure su mana sai ku biya buƙatar ku. La'amruka, sai Allah ya ce musu, Allah ya ce ma annabi Lut, la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka, ma'ana rayuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innahum, lalle su, lafi sakratihim ya'mahuna, innahum, lalle su, la ya'mahuna, suna cikin wata irin ɗemuwa, fi sakaratihim, a cikin mayansu, mayan shawa da suke da shi ya kai su ma ba su san abin da ya dace ba da wanda bai dace ba. Kamar yadda ɗan giya in ya shayi tatil, to bai ma san abin da yake faɗa ba, bai san abin da yake aikatawa ba. To shi ma ɗan mayen sha'awa, wanda sha'awa ta ruhe ma ido, bai san inda yake nuna sha'awarsa ba. Wani in sha'awa wato ta kai masa karo, mahaifiyarsa yana sha'awarta, bari magana ƴaƴan cikinsa, mahaifiyarsa. Wani in sha'awa ta kai masa karo, ba wai namiji ɗan uwansa ba, dodda da dabba ta ci ta ƙoshi tana birge shi. Allah ya muna kariya. Sai malai ce fa hadhihi al-umma, wannan al'umma ta annabi Lutu, ashiqat, ta nuna soyayyarta da sha'awarta zuwa ga maza ƴan uwansu. Fa hakahu subhanahu, da haka sai Allah ya yi muna hikayar wannan soyayya din an ta'ifataini, daga rukunin mutane guda biyu. A rukuni na farko mun yi labarinsa, shine Annabi Yusuf alaihi salam da waccan matar, wato sarki na Misra. Ashika kullum minhuma ma hurrima alaihi, kowane daga cikin su ya nuna soyayyarsa zuwa ga abin da an ka haramta masa, minas suwari, na siffofi. Walam yubali, bai damu ba, bima fi ishqihi min ad-dar, da abin da a cikin wannan soyayya na cuta, bai damu ba. Shi dai biya bukatarsa, duk abin da yake biyowa baya da aibi da cuta da halaka, shi dai bukatarsa ta biya, ba zai damu da wannan ba. Wa hadha da'un, son mata, ko maza su yi ta son maza mata, ko maza su so maza ƴan uwansu, wani ciyo ne a'yal atiba dawa'uhu, ya buwaye likitoci magance shi. Wa azza alaihim shifa'uhu, warkar da shi ya wahala su, ba za su iya ba. Ba abin da ke maganin wannan ciyo sai imani ingantacce da kuma jin tsoron Allah. Wa huwa wallahi, mala ya ce na rantse da Allah, a jarabe ka da son maza kana namiji, ko a jarabe ka da son mata, ko a jarabe ta da son maza, adda'u, wani ciyo ne al'ubal, mai wuyan magani, wasummu alqattal, kuma guba ce wadda duk wanda ya kwankwaɗe ta sai ta kashe shi. Wani irin kisa? A ƙarshen rayuwa ta zai wulaƙanta ya kaskanta, har ya kai lokacin da bai iya komi da macen, amma kuma akwai ciwon cikin zuciya ta. Kamar yadda mun sha buga misali nan, wata tana ba wani labari nan garin fa cewa akwai wani dattijo yana da kuɗi, ce ya ba ta kuɗi ya je ya biya bukatarsa. Ta ce ashe bai iya komi, bakin shi ki zo ki buɗe al'aurarki, wal iyazu billahi, yayi ta kallo, da ya ga kallon sai ya ce ki tahiyyarki. To kaga wannan yana daga cikin wato wuya irin wannan ciwon, wuyan magance irin wannan ciwo. Allazi ma alika bil qalbi, irin wannan ciwo bai taba haɗuwa da zuciya ba, illa wa azza ala alwara khalasahu min isarihi, face sai ya buwaye duk mutane, duk wani likitan da ya ce zai iya, sai ya buwaye shi, khalasahu, tsiratar da shi, min isarihi, daga kamunsa. Zai mu zuciya kamu na gaske ta yadda baya da za a yi mai irin wannan so da ƙauna na sha'awa wadda ta wuce iyaka a iya magance shi. Walashta'alat naruhu, kuma wutarsa, wutar sha'awarsa bata taba kunnuwa ba, fi muhjati, a cikin zuciya, illa wa sa'uba alal khalqi takhlisuha min narihi, ba ta sai ya buwaye dukkan talikai kuɓutar da wannan zuciyar daga wutar wannan ciwo na soyayya. Sai malai ya ce huwa aqsamun, Irin wannan ciwo na soyayya ya kasu kashi biyu. Fa innahu taratan yakunu kufran, wasu lokuta yana iya kai mutum zuwa ga kahirci. Soyayya ba irin wannan ta kai mutum zuwa ga kahirci. Dada mutum ne dan uwanka za ka so, namiji ko mace, ko kuma wani abu na daban. Dada so ne irin wannan na sha'awa ko kuma so na shubha. Sai malam yake cewa liman ittakhadha ma'shuqahu, duk wanda ya riƙe ko ga wanda ya riƙe abin sansa niddan, ya zamo kishiya, yuhibbuhu kama yuhibbu Allah, yana son wannan abu kamar yanda yake son Allah. Kwarai kuwa, akwai abin da zaka iya son sa irin son da kake ma Allah, to kaga shi ma ya zamo Allah a wurinka, tunda har ka fara ɗaukar haƙoƙin Allah kana bashi. Wani yayi ma mata ta irin wannan soyayya, wani yayi ma karuwarsa, wani yayi ma mai gidansa, wani yayi ma wani abu na daban, wani dukiya yayi ma irin wannan su. Fa kaifa, ta yaya ba haka ba, idza kanat mahabbatuhu, idan san da yake ma wancan abu a azama min mahabbatillahi fi qalbihi, yahi matsayi bisa ga san da yake ma Allah a cikin zuciyarsa. Ka ɗauki wannan abin kana son shi sama da yadda kake son Allah, to wannan so ya kai shi zuwa ga kahirci, ya kai shi zuwa ga shirka. Fa hadha ishqun, irin wannan soyayya, la yughfaru li sahibihi, ba a yahi maniyinta. Fa innahu min a'zami shirki, shirka ce kun babba, shirka ce wadda ba kowa yake iya gano ta ba. Ka so wani abu sama da yadda kake son Allah, ka zamo mushriki a babin soyayya, saboda ka fifita wancan sama ga Allah. Kai ko da tara soyayyar da kake ma abin da kake so da Allah ka yi, ya zama yadda kake son Allah haka kake son wancan abu, to ka yi shirka. Ballantana kuma ka gabatar da son abin da kake so sama ga son da kake ma Allah. Fa hadha ishku la yughfaru li sahibi, fa innahu min a'zami shirki, wallahu la yaghfiru an yushraka bihi. Shi kuwa Allah ya shimfiɗa ƙa'ida tana nan ba ma wuri ɗaya ba a cikin Alkur'ani, baya gafara ga duk wanda ya mutu yana tara shi da wani cikin abin da yake banci shi Allah ɗin. Wa inna ma yaghfiru bit tawbatil mahiya, in kaga an yahe ma mutumin da ya shirka a nan duniya ne, kuma sai ya ingantaccen tuba, almahiya mai shahiwa, ma duna zalika, wato yana gafara in an je alkiyama ga laihin da bai kai shirka ba. A nan duniya kuma in ya zai iya gafarta shirka ga wanda ya ingantaccen tuba. A lahira kuma zunubin da bai kai shirka ba, in ya ga dama zai iya yahewa. Amma duk wanda ya ji ma Allah da shirka ko wace iri ce, hatta da wannan da muke bayani, Allah ba zai yahe ba, sai mu kiyaye. Wa alamatu hadha al-ishq, alamar wannan so, ma'ana son wani sama da yadda ake son Allah, ashirki, so na shirka, alkufuri, so na kahirci, an yuqaddima al'ashiqu, shi mai soyayya ya gabatar da rida ma'shuqihi, yarda wanda yake so, ala rida rabbih, akan yarda ubangijinsa. Wa idza ta'araba indahu haqqu ma'shuqihi wa hazzuhu, idan san abin da yake so da rabon abin da yake so ya ci karo da son Allah, wa haqqu rabbihi wa ta'atuhu, da da'ar ubangiji, qaddama haqqa ma'shuqihi ala haqqi rabbih, sai kaga ya gabatar da san abin da yake so bisa ga haƙƙin ubangijinsa. Ya zaka ce ga mutumin da ya kafurta sallah, yana bayan liman, an yi raka'a ɗaya, sai mai gidan shi da yake so yake ƙauna ya kira shi ta waya, ya ce assalamu alaikum, ya ɗauki waya ya ce Allah shi kama maka. Yanzu dan Allah, wannan mutum wa ya fi so, Allah ko mai gidansa? Kaga wannan shirka ce, ana kiranta shirkul muhabba. Allah ubangiji ya kare mu. To akwai wanda matarsa yake ma irin wannan soyayya, akwai wanda karuwarsa, wal iyazu billah, akwai wanda mai gidansa kamar yadda muka ba da misali. Wani kuma dukiya ya gabatar da ita akan san da yake ma Allah. Duk wata doka ta Allah in dai ta ci karo da dukiyarsa, to zai taka ma wannan dokar birki, sai dai Allah ya haƙuri, amma ba cikin dukiyarsa ba. Wa athara ridahu, yazzabi yarda abin da yake so, ala ridahu, akan yarda Allah. Wa badala lahu anfasa ma yaqdiru alaihi, ya bayar da duk abin da mafi tsadar abin da yake iyawa, ya bayar da shi abin nan zuwa ga san abin da yake so. Wa badala, ya bayar da lirabbihi, ga ubangijinsa, in bazala, har ma in ya bayar, arzala ma indahu, mafi kaskancin abin da aure shi, ko arda'a, mafi ƙarancin ma indahu, abin da aure shi. Ya ce wannan abu yana da alaka da Allah, Sai kaga ya dan bayar da dan abin da bai taka kara ya karya ba, amma abin da yake da alaka da abin da yake so sama da son Allah, to wannan kan sai inda ƙarfin shi ya kare. Kaga wannan shi ma mushriki ne, ɓoye shirkar da ba kowa yake gano ta ba sai waɗanda suke karantawa. Wastafraga wus'ahu, ya zubi iya ƙoƙarinsa, fi mardati ma'shuqihi, wajen neman yarda abin da yake so yake ƙauna, wa ta'atihi, wajen da'a ko biyayya ga abin da yake so, wa taqarrubi, domin neman kusanci, ilaihi, zuwa ga abin da yake so yake ƙauna. Waja'ala li rabbihi in ata'ahu, in ma yayi ma Ubangiji biyayya, to da'ar da zai yi, biyayya da zai yi, alfadalata, kingiti, allati tafaddala ma'shuquhu min sa'atihi, wanda ya kingi daga abin da yake so a wancan lokacinsa, sai ya dawo dan kingin da ya rage sai a ba Allah madaukakin sarki. Allah Ubangiji ya kare mu. Yanzu misali na zamu bayarwa, ɗazo ne yake min tambaya dangane da masallacin unguwarsu. To sai abin yabban mamaki, za ka yi samun unguwa da gida 200 ko uku suna da masallaci ɗaya. Waɗannan gidaje ko ne ya kammala abin ya shige ciki, amma wannan masallacin ya buwayi mutane unguwar su kammala shi, da yake ba ɗakin su ba ne, ɗakin Allah. Kuma idan an yi magana, kowane daga cikin ɗaiɗaikun wanda ya kammala gida ne ya shiga, sai ce ai ya hisan ɗakin Allah bisa ga ɗaki ne. Wannan gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Inda kan mun fi son ɗakunan Allah akan ɗakunan mu, mun fi son gidan Allah akan gidajen mu, da an gani a ƙasa. Amma ga ɗakunan Allah nan suna kuka, sun shekara a buɗe, ba abin da muka iya yi sai maganganu a cikin gari. Fata'ammal hala akthari ushaqi suwar, mala ya ce kayi lura, kayi la'akari, ka kula da yanayin mafi yawancin masu nuna ƙaunarsu zuwa ga siffofi masu kyau. Mata ne, maza ne, tufafi ne, dukiya ce, abin hawa ne, ko duk dai wata siffa da take birge ɗan adam. Ka lura da mafi yawancin masu nuna soyayyarsu zuwa ga wannan siffa, tajidha mutabiqatin lidhalika, zaka ta yi daidai da wannan. In dai abin da suke so ne, to za su zubi ƙoƙarinsu wajen ganin wannan abin ya kammala, kuma su yi masa biyayya daidai gwargwado. Amma wajen son Allah kan sai ka ga wato ainihin sai a hankali, sai kaɗan daga cikin mu. Thumma ba halahum, ɗauko yanayinsu ka ɗora fi kaffatin ko fi kiffatin, a gehe ko a tahin hannu guda. Wa tauhidahum, ka ɗauko kaɗaitawa da suke ma Allah, wa imanahum, ka ɗauke imaninsu, fi kiffatin, ka aje a gehe ɗaya, sai ka auna. Sai malai ce thumma zin, sannan ka auna waznan, irin awan da yarda Allahu bihi, Allah ya yarda da shi, wa rasuluhu, annabi ya yarda da shi, wa yutabiqu al-adl, kuma yayi daidai da adalci. Sai ka fitar da result. Kun ba wai sai ka kalli wani ba, kalli kanka. Wa ka fi so? Zaka ce Allah sama ga dukkan komai. To sai ka ɗauko ababen da kake so, tun daga mata, a matsayinka na mutumin kirki, matanka na aure, da sauran danginka, da abin hawa, da sutura, da gidanka, da wayarka, da duk wata siffa da kake sha'awa, sai ka aje ta a ɗayan wato gehe. Sai ka ɗauko imaninka da tauhidinka da sun da kake ma Allah, ka aje a gehe, sai ka auna, sai ga ina ne ka fi karkata. Allah ya sa mu gane. Yanzu mutumin da wani bawan Allah a nan garin, labarin shi zai zo, ya ɗauki wato wani wuri mafi tsadar wuraren da yake mallaka, wanda a ƙiyasi an ce wurin yana kai miliyan 100. Sai kalli inda ake salawatul khams a gehe da shi yayi kunci, sai ce wannan wurin nawa, masana'anta ta wadda ƙiyasinta ya kai miliyan 100, na bayar da ita zuwa ga Allah. Don girman Allah, wannan yana son Allah ko bai son Allah? Zahirin gaskiya yana son Allah, kuma ya yarda da Allah, kuma ya gabatar da son Allah akan son abin da yake so. Domin cikin abin da ka faruwa, akwai mutanen da suka yi tattaki suka zo inda yake, don me zai haka? Don me za a ba Allah wuri mai tsada? Mutane wa musulmai kuma suna ganin abin da ya ba daidai ba ne. Irin wannan wuri mai tsada wanda yake kan titi mai irin wannan kima, a ɗauke shi a ba Allah, su a ganin su ba daidai ba ne. Saboda mi? Su sun fi son wani Allah bisa Allah. Babu zargin su, Cewa sun abin su ya kai ga shirka, a rashin ganewa ne. Su ma in karatu yayi karatu, ganewa za su insha Allah. To haka ake auna: Allah ka fi so ko wani Allah? Allah ka fi so ko matanka? Allah ka fi so ko 'ya'yanka? Allah ka fi so ko sutura jikinka ko gidanka ko abin hawanka ko mai gidanka? To shi ake kira ushaq suwar kenan. Sai ma da yake cewa wa rubbama, sau da yawa, sarraha al-ashiq, wani mai nuna so zuwa ga wani abu zai bayyana, minhum, daga cikin ku, bi anna wasala mashuqihi, haɗuwa da wanda yake so, ahabbu ilaihi, ya fi soyuwa zuwa gare, min tauhidi rabbih, daga tauhidin ubangijinsa. Ƙwarai kuwa ana samun wannan. Na ayi mai wa'azi, an ce ya kamata ka je ka yi aikin hajji, ya ce to ya gamsu da wa'azin nan kuma zai je, bana da shi za a zuwa. Shine ana ta zuba kuɗin zuwa aikin hajji, sai wannan da ya mai wa'azi yana tare da shi ya ce, wani ban ga ka fara zuwa ba. Sai ce, wani matsala ɗin kai baka san a wancan lokacin miliyan 8 ne ko 7, ya ce kai baka san girman miliyan 8 ba. Ma'ana da miliyan 8 da faɗin Allah walillahi ala nasi hajjil bai, wa ya girma? Miliyan 8. Ya mance da faɗin Allah walillahi ala nasi, Allah ya ɗora mutane hajjil bait, hajjin ɗakin Allah, hajjata ɗakin Allah, man istata ilaihi sabila, da wanda yake da iko zuwa gare shi. Yana da ikon amma bai yi, saboda mi? Girman miliyan 8 ko 7. To akwai irinsu. Sai malam ya ce kama qala al-ashiq al-khabith, kamar yadda wani mugun masoyi yake cewa, yatarashafna min fami rashafatin kunna ahla fihi min at-tauhid. ‘Yan matan suna tsotsa min fami, daga bakina, rashafatin, wasu yawo ko miyau masu daɗi, kunna, su waɗannan miyon, ahala, sun fi daɗi, fihi min tauhidi, sama ga tauhidi, wal iyazu billah. Allah ubangiji shirye da mu. Wa kama sarraha al khabith al akhar, akwai wani shi ma mugun masoyi yake cewa anna wasala mashuqihi, haɗuwa da wanda yake so, ashha ilaihi, ya fi masa shawa da jin daɗi, min rahmatin rabbi, sama ga rahamar ubangiji shi. Wa kan marra, irin wannan ta wuce. Mala ya ce bila raib, babu ko kwankwanto, inna hadha al-ishqa min a'zami ash-shirki, wa kathirun minhum yusarrihu bi annahu lam yabqa fi qalbihi mawdi'un li ghayri ma'shuqatin, ghayri ma'shuqihi albatta. Na ganin sai mu tsaya nan, liman ya zo. Abin da mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.